بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina yi wa malamin mu fatan alkhairi, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, Allah ya ƙara masa lafiya. Shi Malam Idris, babban malami na, hafizahullah, rabona da shi sama da shekara 20, tun majalisin Profesa Sani Rijiyar Lemo. Su ne iyayenmu a wajen, da shi malam da Sheikh Kabiru Maru da kuma wasu iyayen su Dr. Abubakar Birnin Kudu. Mu kuma ƙananan ɗalibai ne a ƙasan shi Profesa. Allah ya ƙara masa lafiya. Almajirai ne mu, su kuma su ne na kusa can. Yasa ina ga bayanin da ya fito, na ce shi malamin mu, ku gane bayani. Dan mun haɗu a wajen malami ɗaya ba shine ke nuna a'a, ku biya hankali. A lokacin za mu gama karatu a gidan shi Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, kuma mu tsallaka mu tafi gidan Dr. Abubakar Birnin Kudu, shi ma mu sha nasa. In ba na manta ba, Juma'a ko Lahadi, a Asabar ko Lahadi kuma akwai lokacin da muke shiga gidan Dr. Jalo Jalingo. Nan gidan Profesa Rijiyar Lemo hadisi. Ana tsallaka gidan Dr. Abubakar Birnin Kudu aƙida. Muna dawa gidan Dr. Jalo Jalingo fiqh. Akwai ɗaya malamin nawa, amma wannan ni kaɗai ne. Dr. Ilyas, Malam Dr. Ilyas na yanzu na jami'ar Jigawa, Sule Lamido, Allah ya ƙara musu lafiya. Malam, Allah ya maka albarka a rayuwa. Muna bibiyan duka karatuka, muna gani ga Mallam Tukur abokina, duka tare muke riƙe Bulugul Marami mu tafi wajen Professor Rijiyar Lemo, ko ba ta ko ba muka samu karatu. Abokina Dr. Damagun, ka yi mana caji duka, duk ka caza mu akan saqafa da'awiyya, fa jazakumullahu khairan, saqafatu da'i ko saqafa ta da'awa, Allah ya saka da alkhairi. Zan fara da matsala ta ƙarshe da malam ya taba, saboda kun san yanzu lokacin social media ne. Jiya ina wani program, ina fitar da ayoyin da suka zo da hikima a cikinta, alhikima, alhikima. Sai na zo wata aya, program ɗinmu na jiya a Muhammad Maccido, Muhammad Sultan Muhammad Maccido Institute for Quranic Studies. Sai na zo wasu ayoyin da ba a ambaci kalmar hikima a ciki ba. In na zo ayar sai in ce, to kun ga wannan ayan ba hikima, wannan ayan ma babu hikima. Dr. Abdul Muttalib ya ce ka bi a hankali, yan social media. Sai na ce, oh, wannan ayar ba ambaci hikima a ciki ba. To shi ma dokta yanzu ya yi wata magana, kar social media a je a ɗauka. Akwai a ce akwai malamai masu ruguza aure, ai masu ruguza shika, a ce an yi shika. Yana misali ya bayar, malamin kana so ma a fahimce ka a abin da watakil ba ka so a je ya wargaje, a shiga nadama, a shiga wani abu daban, sai ka ɗan yi wata hikimar ka. Ba kana nufin su tafi akan hakan ba ne. Inda za su tafi ce, eh, a to shikenan ba shiga, zai ta a ku dawo ku gane bayani. Amma matsala ce mai hatsari a fiqhul Islami, matsala ce mai hatsari. Malamin kansa fatawar kaɗai zai karanta, tamfidinta alƙali ne yake yi. In wannan ya tsaya a nasa, wannan ya tsaya a nasa, kuma akwai ka'ida, akwai littafi ma da aka rubuta, babu man kana alqawlu qawlu, babin da za a bi wanda in an zo rigima waganarwa ake ɗauka.
A cikin wannan babi din, a wannan matsalan da ya kawo, ƙaulin miji za a ɗauka, saboda shika a hannunsa yake. Kamar yadda da cewa ya yi, "Kin gama idda, ki dawo," ta ce, "Na rantse ban gama, na rantse da Allah ban gama idda ba." Shi kuma ce, "Na rantse da Allah kin gama idda." In an zo gurin alkali, maganan ta za a ɗauka, sai a rantsar da ita, a barta tsakaninta da Allah. Shi ma in ya ce, "Na rantse da Allah shika biyu ne," sai a ɗauki maganarsa a ce maganan ka taka ce, alƙaulu ƙauluka. Amma za a rantsar da shi. In ya rantse, sai a bar shi tsakaninsa da ubangijinsa. Ita kuma a ce mata, ke da kika san uku ne, shari'a bata ba da ma ɗau maganar ki ba, tasa za a ɗauka. In ƙarya yake, shi mazinaci ce, ke kuma ‘yar halalci. Babi ne mai faɗi. Haka a wajen saye da sayarwa, akwai gurin da za a samu alba'i wal mushtari a samu rigima, a ce alqawlu qawlul mushtari wal qawlu qawlul ba'i. Sannan mas'ala ce da za a zo kuma gurin almudda'i wal mudda'a alai, shi ma a babin alƙalanci. Kun san galibi albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar, tana iya zama da'awa munqaliba. To saboda haka tanfidin irin wa'annan, ko ka ba da fatawa, in gurin akwai rigima ne, sai ka ce, to ku je alkali, yankin ku kasa daidaito, amma ni ga fatawa ta. Kar ka yadda ka ce auren akwai, ni na yadda akwai, a koma. Kar kuma ka ce auren nan babu, kar ki yadda ki bashi kanki. Ko jiya na ba da wannan misalan. Za ka haifar da wata rigima sabuwa, alkali ne zai rufe ƙofa. So da Allah a fahimci maganan dokta nawa, a fahimta a babin misalin wayewarka ta kai mai da'awa. Akwai maganganu da za ka yi ka tada kura yadda suka tayar maka da kura, sai a nemi guri a daidaita. Yanzu da ya ce ni shi kan ma akwai shi ma tukunna, za su ce ka wannan shi ya ɓaro da yawa, to mu zo a haɗu a tsakiyar. To tun da dai haka mu ɗauki ko bina'u alal aqal, ko sai a dawo abin nan ayi bina'i akan alaqal. Allah ya mana jagoranci. To asalibu da'awa ko kuma sakafa ta mai da'awa, yadda a wajen isar da saƙonsa za a gane wannan wayayye ne, ko kuma ana so ya zama shi wayayye ne a isar da saƙonsa. Akwai wasu gaɓoɓi da ya wajaba mai da'awa ya bi ta kansu, ta yadda idan ya kuskure wa wasu, sai ka samu da'awan tana da ɗan tasgaro, wanda kuma tana iya taɓa kowa. Wani lokaci sai ka ga wani ya ɗan samu tuntuɓe a ɗan wani abu, sai ya yi daga baya kuma ya zo ya shiga tashin hankali, ya ce ba haka ya dace a ce na yi ba. Akwai na wajibi, ita ce al-thaqafatu shar'iyya, wanda ita ce malam yayi ta farawa da ita. Dole ne ya zama mai da'awa ya zama ya san Qur'ani, wajibi ne Qur'ani da ma'anonin Qur'ani. Sannan dole ne mai da'awa ya zama ya san sunna da ma'anoninta. Sannan dole ne mai da'awa wayayye ya zama ya san aqida wa ma tadammanu, usulul aqida. Dole ya zama ya shata, ya tumbatsa a cikinta. Ita ce kuma uwa bayan Qur'ani da sunna, ita ce uwa a da'awa. Domin duk hayaniyan da kuke ake samu, rashin wayewan aƙida ne yasa ake yi. Kaga mutum ya hau mimbari, wai zai iya kiran sunan mutum ainan, subhanallah, ba ma fa ya ce kafiri ba, ba ma ya ce kafiri ba, dan wuta ne, ya ce kafiri ne. Wanda dawabitu takfir, takfir lahu dawabit, sannan yana da mawane, yana da shurut, dole sai an cika su. Wayewar mai da'awa zai ke aiki da waɗannan abubuwa. Da za ka ga mutum a kawo maka ƙarar kai, ka gan shi ma da idonka, gashi nan sajidun amamal sanam yasjud, yana cewa kai gunki, kai za ka tserar da ni, idan ba kai ba wuta ba aljanna. Wallahi ba kai saka kafirta shi ba. Ka zo yanzu ka hau mimbarin ka ce wannan kafiri ne, ƙarya kake, ba aikin ka ba ne. Madama ya ce la ilaha illallah, ya yi shaida da wannan, ya shiga musulunci, ka ganshi yanzu gashi ya ce kai ba Allah ne kake da shi a sama ba? Eh, ni na yadda da Allah naka, Amma idan babu wannan Allah fa, babu shiga, babu tsira, ba kaza. Kai sai ka kafirta shi ba. Ibtida'an sai ka bi matakai guda shida, duka kuma sai sun tabbata. Sannan bayan sun gama tabbata guda shida din, ba kai aka ba wa haƙƙin ka kafirta shi ba. At-takfiru haqqun lillahi tabaraka wa ta'ala. In kuma za a fitar da taqrir na kafircin wani, to nan kuma sai malamai sun haɗu sun yi ittifaki. In an samu wasu suna da tawilin kafircinsa, ko aka samu al-ikhtilaf na kafirta shi ma, watakila akwai wani abu da za a fake, to nan ma alƙawlin raji shine annahu la yukaffar, ba za a kafirta shi ba. Wannan na ba da babban misali ne dan a san takfiri al'amari ne mai hatsari, mai girma. A yanzu a kafircin da ake yi muke gani ya kai kafircin wanda ya zo ya ce iyalansa in na mutu, ya faɗa ya ce in ya mutu a ƙona shi, a jira rana mai iska ta bala'i, hadisin na Muslim, ran da ake iska ta bala'i ma a tafi bakin kogi a watsa tokarsa sama, iska ta ɗauka ta watsa shi a cikin kogi, idan Allah naku ya isa ya tashe ni ya min azaba. Da Allah ka ga min kafircin da ya wuce wannan. Kaga wannan na farko ya karyata ma Allah zai iya kama shi, ya karyata akwai tashin alkiyama, ya karyata akwai alba'at, ya karyata akwai kaza. Abin da ya karyata suna da yawa. Amma da ya mutu sai Allah ya tattare shi kuma ya tashe shi. Allah ya ce wa na kama, me yasa kai haka? Ya ce abin da yasa na yi haka, barnan da na yi a duniya ta wuce yadda ake tsammani, nake tsoron in haɗu da kai. Allah ya ce kai mala'iku, ba kuma adan Allah bai sani ba. Allah ya ce mala'iku ina shaida da ku, ina shaida muku, tsoro na ne yasa yayi wannan abun, ku kai shi aljanna. Saboda jahili ne, jahilcinsa ne ya jefa shi, akwai tsoron Allah sai ya fada cikin jahilci. Sai malamai suka ce aljahlu mani min mawani at-takfir. In har jahili za a samu uzuri a hana a kafirta shi, to ina kuma ga malami wanda ya zama ba ash'ari, ko ya zama ba jahame kai tsaye, ko ya zama ba maturidiye, ko ya zama wani abu ya fada ciki dan kadaita Allah, dan girmama Allah, dan tsarkake Allah, sai ya fada cikin kafirci kai tsaye, ba za ka kafirta shi ba. Sai dai za ka iya cewa aƙidar kafirci ce, abun kafirci ne, abu kaza kafirci ne, a wannan din da ake kafirci ne, amma ka nuna shi shi kadai, ka ce wane kafiri ne, ka kira sunansa. Wannan matakai guda shirin sai an bi su. In mahatta ta farko aka tsallake, a tafi mahattatu thaniya, a je mahatta thalitha, a je mahattatu rabi'a, a je alkhamisa, a je as-sadisa. Duk matsalan da aka samu saɓani ma ba a tafsiri akan ta. Shi yasa na dan faɗaɗa ne ɓangaren aqidan da rashin karanta ta sa muke shiga hayaniya. At-tafsir wat-tabdi' wat-takfir haqqun lillahi ta'ala. Sannan kufrul amal la yastalzimu kufrul fa'il. Al-fi'l kufr, هل يستلزم من فعل هذا الفعل أنه كافر؟ لا يستلزم. To ba ma bin wa'annan. To ina wanda ya fada kafirci da tawili, wanda ilimi ne ya kai shi yayi ta yayi sai ya zama kafiri? To babu ruwanka. Duk da cewa ta'awili yan kasu ila qismai, ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ba a masa uzuri kwata kwata, ba a uzuri. Yanzu duk wanda ya ce Ƙur'ani an yi ragi, wannan abin da ya faɗa mai hukuncinsa? Kafirci ne. Wanda ya ce an yi ƙari fa, kafirci ne. Wanda ya ce Ƙur'ani an rage, kafiri ne. Wanda ya ce an yi ƙari, kafiri ne. Shike nan kayi shiru. Amma in ka ga wanda ya yi, ba za ka nuna shi ka ce shi kafiri ba ne. Kamar an samu saɓani a mas'ala da ta yi kama da an yi rage a Ƙur'ani ko an yi ƙari, wannan yana ga ƙarin shi ne daidai, wannan yana ga ragin shi ne daidai, to ba a kafirta juna, ba a ɗaukan kowa ma kafiri a kai. Misali, malam, bismillah sura ce a Fatiha, aya ce a Fatiha ko ba aya ba ce? Yawwa, aya ce ko? Waye ce ba aya ba shi kuma? Ni na ce ba aya ba ce. Tarjihi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, sabu min al-mathani wal Qur'an al-azim. In ka cire Fatiha, in ka cire bismillah, ka ƙirga, zaka samu guda bakwai. In kuma ka ce aya ce, to siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba za ka tsaya a nan ba.
Mun shiga wani saɓani ko mu shiga ba? Wanda ya ce aya ce, yanzu kai ka ce aya ce, ka yi ƙari a Ƙur'ani ne a gurina. Kaga in abin da ne sai mu ce sai ɗora masa kaula kan ban ƙarasa ba fa. Shi kuma sai ya ce min kai kuma da kace ba Qur'ani ba ne, ka yi rage a Qur'ani, ka rage Qur'ani. To matakan matsalan cewa khilafiyya ce, a nan gurin ba za a yi takfir ba. Bal rajih ma kowa sai ka tura shi kawai ka bar shi da abunsa, saboda an samu saɓani. Shine at-takfir bil khilaf la yukaffar. To akwai matsalolin da sai mai karantarwa ya karanta aqidatu ahli sunna wal jama'a akan kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza. To na uku, na huɗu, fiqhul ibadat wal mu'amalat. Dole mutum ya san fiqhul ibadat, fiqhul mu'amalat. Na biyar, al halal wal haram, saboda yana da hatsari. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum al kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi al kadhiba innal ladhina yaftaruna ala la yuflihun. Mas'alan at-tahlil wat tahrim, halattawa da haramtawa, abu ne babba. To dole ka je ka san babubuka, ka san gun da aka yi ijma'i, da inda aka yi ittifaki, da inda aka yi saɓani. Saboda yau mutum in ya halatta abin da Allah ya haramta, kafirci ne. Ka haramta abin da Allah ya halatta, kafirci ne. To idan babubuka ne da mai da'awa ya san su. Sai kuma fiqhu da'awa wa adillatiha, fiqhu da'awa wa adillatiha. Dole ne mutum ya san me fiqhu na da'awa, me adilla na da'awa, ya ake yi, wace hanya ake bi, me ya dace na fara, taqdimul awlawiyat, tartibul awlawiyat, ikhtiyarul awlawiyat. Wannan fiqhu ne na da'awa. Ka gane me yafi muhimmanci, kamar da za mu zo mu samu mai ƙwaƙwalwa ne yake ganewa. Zan ba da misalai yan kaɗan wanda za ku duba cewa thakafar mu a da'awa tana buƙatar upgrading. Yanzu yan uwa, wasu jihohin akwai local government inda baka saka shiga da daddare ƙarfe 11 dare ka tashi ka yi tafiyan kilomita 150 ba. Na san har a cikin Sokoto akwai jejin da ba za ka iya tafiyan kilomita 150 daga 11 dare zuwa 1 dare ka je akwai har cikin kwanciyar hankali ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Gwamnati akwai abubuwan da al'umma take buƙata a yi musu, kuma a yi wa al'umman nan ba malami ɗaya ne zai ba, sun samu duk malaman gari su haɗa kai su yi ta kira a zo a yi wa al'umma kaza, a yi wa dan gwamnati ta dawo gurin. Rashin adalci da bari ma amfani guda ɗaya. Yanzu malamai za su yi mitin, babban abin da ya dace su tunkari gwamnati, in kai na barka da Allah in ƙirga abu uku. A ce malaman ƙasar nan za su yi mitin su tunkari gwamnati da wani babban abu guda uku da kuke so a magance muku, da Allah mu ƙirga su. Na ɗaya, na san shi za a kawo nan bawa, to duk ku ajiye sauran, duk ku ajiye sauran. Dan girman Allah, wa'annan suna da fiqihu wanda ana so su yi wata 2, wata 3 suna kiran gwamnati ta tsaya kan harkar tsaro domin a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali. Wata 3 ya dace a tsaya ana kiran gwamnati don ta gane. Sai suka ki wata 3, sai suka yi wata 3 suna faɗa kan carbi halal ne ko ba halal ba. Don Allah suna da fiqihu? Don girman Allah, wayayyu ne wa'annan? Carbi fa, carbi matsiyaci, ko ka zage shi baka da zunubi. Sheikh Jazairi ko kalli zargi yayi abin nan ce ba ko wanda ya riƙe kuma ina ruwanka da shi? Musamman wanda ya riƙe ce maka shi ba ibada yake ba, yana kirge ne kar ya bata. Ya ce kar ya bata, kai kuma ka ce kai ba za ka bata ba, saboda ka gana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dora ma kai sai da yatsu. Sai ka ce masa kai lafiyar ka kalau, kwakwalwanka ba ta da problem, kai da yatsu za ka yi. Kuma na yatsun nan shine mai lada, mafi lada, shine umarni ne na Annabi. Haka Qur'ani ma ya faɗa, ran tashin kiyama har yatsun shegu za su yi, wa tukallimuna, haka za su yi. Wancan kuma ce a'a, shi yana kirge shike ne, ka bar shi ya kirgensa. Amma duk wanda ya zo ce maka da ni inda na riƙe tarbi na fi lada, kai da ka riƙe ba ka da lada, in akwai tarjihan na shiga aljanna, ni na riƙe tarbi zan iya riga ka. To nan kuma sai a dawo wani sabon babi daban, sai a dawo wani sabon karatu. Kai kuma muƙaddara ma matsalar ma ta maganar lada da rashin lada ne ita ce damuwar mu. A fikin mu sai mu dawo abin da ya shafi aqida, ai abin da ya shafi security. A cikin mu sai mu dawo cikin abin da ya shafi al'umma. Babu aikin yi, masu inda suka gama digiri suna nan da yawa, ana buƙatar a kira al'umma a jawo hankalinta.
Sai as-saqafa al-akhlaqiyya wa sulukiyya. Wannan thaqafa ta biyu kenan. Mai da'awa ya zama da wayewa a harkar ɗabi'unsa. Akwai gurin da ba a buƙatan aya, ba a buƙatan hadisi, ba a buƙatan zancen malamai. Wani lokaci in na tashi ba da misalin da zan kamba bashi, sai na ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigar da mutane musulunci tun kafin a saukar da Ƙur'ani. Lokacin bai san aya ko guda ɗaya ta Ƙur'ani, kuma an shiga musulunci. Me wannan yake nuna maka? Wannan yake nuna maka tasirin ƙudwa hasana, koyi, ka zama abun koyi a da'awa, akhlaqiyat, as-sulukiyat. Waɗannan su ne manya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam me aka fara saninsa da shi? Amana da mutunci da girmamawa da kimantawa da darastawa tun kafin a aiko shi. Ku karanta tarihin na Khadija. Ina ga wancan zuwa na dan taba ta kaɗan. Allah ya saka professor, bayan mun haɗu Professor Mansur Ibrahim, bayan mun haɗu shi a Zaria, ɗan gunda da ɗan taba kaɗan, sai ya zo wani approach ya saka mata suna Zumar Soyayya. Ina ga kun kalle ta. Na jima ban samu lecture da na ji na sake na zauna da iyalai mu ji mu kalli juna mu yi soyayyar mu a cikin gida. Wallahi irin lecture Professor Mansur wannan da ya a Zaria kan Khadija radiyallahu anha. Farkon musuluncinta tana fita da tawagan mata masu kuɗi marasa mutunci, amma ita ta riƙe mutuncinta. A je gurin bautan gumaka a hanyar Makka, hanyar Madina, ita take tsayawa, ita koma gefe. Har boka, har pasto ya zo yana magana, ya ce matan nan kun zo gurin tsafi, kun zo gurin kaza, kun zo gurin kaza, ina ma zuwa za ku yi wannan matashi ɗin nan da aka ce zai zo ya tserar da al'umma, a samu kaza, a samu kaza, shine annabin ƙarshe, shine kaza, ina ma ku je ku ƙoƙarin neman aurensa. Khadija daga nan ta fara ana bincike, sai a gano wani mai amana ne, wani mai mutunci ne, wani mai daraja ne. Aka gaskata shi tun kafin aya ɗaya ta sauko, ta gaskata shi. Ranan da ayan ta sauko, ita tana cikin na gaba wanda suka gaskata, babu shan wahala. Waraka ibn Nawfal. Saboda haka ɗabi'u na mai da'awa, ba duk gurin da zaka je wa'azi ne zaka ce a kafa maka a sama loudspeaker kai ta karanta ayoyi ba. Ba nan ba ne. Wani guri kawai aikinka za a gani, tausayinka da mutuncinka. Ka karɓi bashi, ka karɓi bashi, saura kwana 3 ka biya, sai kana tsoron kwana 3 nan wata matsala za ta faru. Kar fa a zo baka cika alƙawarin nan ba, to buga waya da wuri. Salamu alaikum, na karɓi bashin nan, abu fa da matsala. Kamar yaya da matsala? Kai ka matsala kai ta shafa, ni ta shafe ni, za ka dawo da kuɗi na? Lalle a kwana 3 nan akwai matsala, akwai barazanan abin da nake tsammanin zai zo, amma zan yi iya ƙoƙari na don girman Allah, in kwana 3 nan bai yi yadda nake so ba, a ƙara min 2 days. Wani ma zai iya cewa a'a malam, ayi haƙuri, a bari na ƙara ya zama kwana 5 ɗin. Amma wani ba za ka samu mai da'awa ne, mai karantarwa ne, amma ba sa'a ba ranan da zai biya bashi din sai ya ƙara kwana 3 a buga masa, in baka sa'a ba ya soke waya ko ya ki ɗaukan wayarka. Don girman Allah, wannan zai zo ce min aufu bil uqudi uhillal lakum bahimatul an'ami, sai ce Qur'ani ne ko me ne? Ba za ka gane karatun nan ba, ba zai shiga ba karatu. Amma a ce kwana 3 ya rage ya bugo maka ya ce wane bashin ka fa ina sanar da shi, jibi ne zai cika ko eh ƙarfe 11 muka yi, eh in Allah da kafin 11 ma zan turo kuɗin nan. Dan Allah gobe in yana maganar cika alkawari da kula da kaza, wa'azi zai shiga ko ba zai shiga ba? Dole ɗabi'unmu su fassara abin da muke karantarwa. Haƙuri da juriya. Time ɗin da ke minti kaɗan ne, na ga saura minti 1, amma dai an ce min zan iya ƙara minti 3 a kai, don Allah da cikin minti 4. Al-thaqafa waqi'iyya, thaqafa waqi'iyya kake sanin zuruf na mutane, yanzu wani hali muke ciki. Shi yasa aka saka mana mimbarorin juma'a ɗin nan. Yanzu shekaran jiya an yi khutba, ba mamaki daga shekaran jiya zuwa yau wani abu sabo ya faru a cikin garin Sokoto, wanda shi kuma ana buƙatan kutuban wani sati a yi ta.
In ka zo gurin taro, sai ka duba me ya dace ka yi wa mutane. In zamani ya canja, ka duba me ya canja a zamani. Kar ka je taron aure, waliman aure, ka ce to jama'a, yau abin da za mu tattauna shine shika da hukunce hukuncensa da rabe-rabe, kamar kana cewa miji sati 2 ka sake ta gida. Dole ya zama da ka san buƙatuwa na mutane, me mutane suke buƙata, ba fa abin da zai burge mutane ba. Ya uwa, kusan wasu masu da'awa kaza kuma me za a musu kabbara, me za a yi kaza, ba ruwanka da kabbara. In mutum ya gana kada ya sake kabbara. Malam Dr. Abdul Muttalib, wasu suka kira shi, "Malam, kai wa'azin ƙaho, kana yin wa'azi na daban, me yasa ba za ka ke wa'azi na caji ba?" Ya ce, "Oh, saboda ku zo ku zauna." Ya ce, "Ai ni so nake a fahimta, ba dan ku zo ku yi kabbara in faɗi abin da ba kuma gane ba, ku tashi ku tafi aikin banza." To kar ka damu da me mutane suke so, duba me al'umma take buƙata. Ba zan gaya ma abin da kake so ba, zan gaya maka abin da ake buƙata. Taghayyuratul mu'asira wanda na taba shi duka. Qadaya shabab, malami wayayye shine za ku ga yafi damuwa da matasa da yara ƙanana, saboda dattijai sun tafi. Ha, to malam ɗan shekara 70 ana maganan ko gobe ko jibi ya kauce. A yi haƙuri, ɗan shekara 70, kuma kana maganan gyaran ƙasa da gyaran al'umma, ya zama su ka fi damuwa da su a lokacin da ga waɗanda in Allah ya ba su tsawon rai suna da shekara 40 nan gaba. Yasa akwai malaman da zaka ga wallahi sun koma ƙarfin karantarwarsu ma yaran nursery da primary masu ɗan hankali. Zaka ga kamar ƙasashen suka ci gaba irin Saudi Arabia, akwai wani program da suke masa, suka masa laƙabi da Asgar Hafiz, musabaqatu asgari Hafiz. Yaran da suka haddace Qur'ani a shekara 11, sai a zo sai a yi musabaka. Wayanda suka yi fice, suka yi ƙwazo, to su kuma sai a ƙwace su, sai a tura su su je su gama primary mai kyau, a saka su su yi medicine. Saboda wanda ya gama Qur'ani a shekara 11, a shekara 10, to wannan al'umma ta riƙe shi, akwai abin al'ajabi. To sai su ɗauke su, sai a kai su abin nan special school. To wannan wayewa kenan, a same ka kana kula da ƙanana na ƙasa masu tasowa. Sannan strategic plan ɗinka ya zama na ba yanzu kake dubawa ba. Yanzu nan ba ga markas ɗin nan ba, nan da shekara 40 in ana raye, waɗanda suke raye, za ku ga nan gurin ya zama ya cika, cikan ya yi yawa. To sai a tafi wani jeji, jeji mai nisa. Ina 'ya'yanmu, jikokinmu da za su taso shekara 100, su za ku je can gurin, za ku koma nan gurin, a bar shi ya zama karamar tsangaya, ya je tsangaya. Duka mai da'awa a markas ɗinsa yana tunanin yadda zai faɗaɗa. Subhanallah, lokacin ya tafi. As-saqafat tawasuliyya, social media, YouTube, Twitter, duk waɗannan abubuwan ya zama da saƙonninka a samu ta inda suke isa. Sannan adda'awar fardiyya wal jama'iyya, akwai da'awar da wayayye mai da'awa, akwai wanda fa ba zai iya zuwa gurin da'awar nan ba, akwai wanda duk yadda za ka yi ba zai zo nan gurin ba. Ya mai da'awa zai tunani ina zan ke shiga da same su? To ku yanzu masu sauraro, ku masu sauraro, yanzu za ku ga malami na ɗin nan ya tafi gidan gwamnati ya zauna ya yi awa 2 yana so sai ya gana da gwamna don wani abu da yake so ya isar masa na da'awa, sai ku zo kuna zagin sa. Ya zage shi. Akwai malamin da ya ce min farkon zuwan commissioner of police ya zo garinsa, akwai lokacin da ya taba zuwa ya zauna awa 6 yana jira. Har wasu na cewa, "Malam, wannan walakanci ce." A'a, ni na san me nake. Wallahi da ya samu ya gana da shi commissioner of police, duk abin da zai ce, "Ku je ku samu shek wani, ku samu wani, na san manufofinsa, na san kaza." Da'awa fardiyya. Jama'iyya kuma tana da tasirin ta mai yawa, amma fardiyya guda ɗaya sai ta yi abin da ɗarin nan ba zai yi ba. Yau sarki ɗaya in ya karɓi wa'azinka zai cewa duk garinsa a musulunta. Ku shi a ɓoye ake zuwa a masa audience ɗinsa ma tsakiyar dare. Wayayyen mai da'awa shine wanda zai haka. Akwai abin da na tsallake a baya can, alhudu na hiwar, wanda lokacin ne ya cika shi yasa huɗu na hiwar. Kaga malami ana yin me suna abu, ana tattaunawa, ana debate, kaga yana ashar da wanda kuke hiwar. Ce, "Kai, ashe jaki ne." Naga wanda ya faɗi haka, ya ce, "Ai kai ba na so kan na fatlasa wane ne in yi ta faɗan magana." To ya manta cewa da duniya yake magana fa, su suna sauraro ne su gani. To in ana debate ba hayaniya, in ya gama zagin ka sai ce, "To wani, kai haƙuri, ni yanzu ka zaga, ba damuwa ba ne dan ka zage ni, amma ni yanzu da'awar nake so mu kare, ga yadda saƙon yake." Ga bulala kamar ɗaya.
Amma ya zage ka ce kai fa na san tarihin gidan uwar uban ka faɗi. Yanzu kana nuna wa mabiya in za su yi rigima da wani da ashar za su yi, kai a matsayinka da kuduwa da ake koyi da kai. So na ga na cinye lokacin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakumullahu khairan. Duk da katara ɗin inda za a bar musu.